Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku cewa shugaba Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan Najeriya su ci gaba da baiwa jami'an tsaron haɗin kai. A gefe guda kuma 'yan sanda sun zargi cewa 'yan acaɓa da 'yan napep suna ƙwace musu matayensu. Har wa yau akwai wani rahoto da ke cewa jam'iyyar PDP ta kada ƙuri'ar amincewa da Ayu a matsayin shugabanta. A labaran ƙetare kuwa, Charles ya zama sarkin Ingila na uku. Sai kuma a fagen tamola, inda Klopp yake cewa bai san yadda aka yi Liverpool ke shan ruwan ƙwallaye a bana ba. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. A ranar Alhamis shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana kaɗuwarsa sakamakon samun labarin mutuwar sarauniyar Ingila ta biyu, Queen Elizabeth. Ya kuma miƙa jaje ga gidan sarauta bisa wannan babban rashi na sarauniyar. Saƙon ta'aziyar ya zo ne cikin wata sanarwa da ta fito daga wajen mataimakinsa kan kafafen watsa labarai, Malam Garba Shehu, mai taken "Shugaban ƙasa Buhari ya nuna alhini bisa mutuwar sarauniyar Ingila." Sarauniyar Ingila dai ta mutu ranar Alhamis a Balmoral Castle da ke ƙasar Ingila, tana da shekaru 96 a duniya. Sanarwar ta rawaito shugaba Buhari na cewa tarihin Najeriya ba zai taɓa cika ba ba tare da sako sarauniyar Elizabeth a ciki ba, inda ya ƙara da cewa shugaba ce ita mai girma a duniya kuma tsayayya wacce ta sadaukar da rayuwarta wajen gina ƙasarta, ƙungiyar ƙasashen raunin Ingila wato Commonwealth da ma duniya baki ɗaya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan Najeriya da su samu ƙwarin gwiwa daga jami'an tsaro wajen kawo dawwammamen zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan. A wata sanarwa da mataimakinsa na musamman kan kafofin yaɗa labarai Femi Adesina ya sanya wa hannu, shugaban ƙasa ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa jami'an tsaro za su ci gaba da gudanar da aiki domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ƙasar nan ke fuskanta. Shugaba Buhari na wannan magana ne yayin wani bikin ƙaddamar da wasannin sojin ruwa a birnin Lagos, inda ya ƙara bayyana muhimmancin haɗin kai tsakanin jami'an sojin ƙasar nan da sauran jami'an tsaro da kuma sauran al'umma wajen kawo zaman lafiya da inganta tsaro a ƙasa. To, jami'an 'yan sanda mallakar jihar Osun da ke kudu maso yammacin Najeriya sun gudanar da wata zanga-zanga sakamakon rashin biyan su hakkoki da gwamnati ba ta yi ba. Rahotanni sun nuna yadda matasan 'yan sandan ke riƙe da kwalaye ɗauke da saƙonni daban-daban masu cewa 'yan acaɓa na ƙwace mana matanmu, ku biya mu albashinmu, ku biya mu albashinmu na wata 18 da sauransu. Tun a watan Mayun shekarar 2021 ne dai aka yi bikin yaye jami'an tsaron waɗanda za su taimaka wajen samar da zaman lafiya a jihar, inda aka alƙawarta biyan su alawus alawus duk ƙarshen wata. To amma jami'an sun ce har yanzu ba su ga komai ba. Yayin da yake magana a madadin jami'an, Constable Tijjani Adewale ya ce suna aikin su yadda ya kamata duk da cewa ba a biyan su albashi, kuma jami'ai uku daga cikinsu sun rasa rayukansu a bakin wannan aikin. Ya kuma yi zargin cewa 'yan acaɓa da masu napep suna ƙwace musu matayensu saboda su ba su da kuɗin da za su iya ɗaukar ɗawainiyar iyalansu. Sannan sun tuntuɓi masu ruwa da tsaki, amma kuma har yanzu ba su ga wani ci gaba da aka samu ba. To a ɓangaren tsaro kuwa, rahotanni sun tabbatar da cewa dakarun Operation Haɗin Kai yayin wani aikin haɗaka na sama da ƙasa sun kashe 'yan ta'adda 200 a yankin Gauce ne da ke ƙaramar hukumar Bama ta jihar Borno. Daraktan hukumar tsaro Major Janar Musa Madami, wanda ya sanar da ayyukan soji a faɗin ƙasar nan a ranar Alhamis a garin Abuja, ya ce an kuma kashe 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP da kuma damƙe wasu guda 14 yayin arangama da sojoji a ƙananan hukumomin Kukawa, Dikwa, Bama, Kaga, Monguno, Guzamala, Konduga, Gwoza da Mafa duka a jihar Borno da ma ƙaramar hukumar Gujba da ke jihar Yobe. To an sako shugaban ƙaramar hukumar Kanke ta jihar Plateau da aka yi garkuwa da shi, wato Henry Jan Gotip. Mai magana da yahun hukumar 'yan sanda a nan jihar Plateau, DSP Alabo Alfred ne ya tabbatar da sakin nasa ga manema labarai, yana mai cewa shugaban ƙaramar hukumar ya koma gida cikin iyalansa. An yi garkuwa da shi ɗin ne ranar Laraba a gidan shi da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. To a ɓangaren siyasa kuwa, gwamnan jihar Sokoto kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin babban jam'iyyar adawa a Najeriya, wato PDP, ya ajiye muƙaminsa na shugaban ƙungiyar. Ya bayyana sauka daga muƙamin nasa ne a ranar Alhamis yayin taron kwamitin amintattu na jam'iyyar da ake gudanarwa a birnin Abuja. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya maye gurbinsa. Tun da farko dai shi ma shugaban kwamitin amintattun na PDP, Sanata Walid Jibril, ya sauka daga nasa muƙamin. Hakan na faruwa ne a yayin da rikicin cikin gida na jam'iyyar ke ci gaba da yin ƙamari. Rikicin ya ta'azzara ne tun bayan zaɓen fitar da gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa, inda aka zaɓi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar jam'iyyar na shekarar 2023. Tun bayan lokacin ne mutumin da ya zo na biyu a zaɓen, wato gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, yake sukar Atiku Abubakar. To har wa yau a ɓangaren PDP, kwamitin zartaswa na jam'iyyar na ƙasa ya amince da ƙuri'ar amincewa da kwamitin gudanarwa na jam'iyyar na ƙasa ya kasance ƙarƙashin jagorancin Dr. Iyorchia Ayu. Shugaban marasa rinjaye na majalisar wakilai Ndudi Elumelu ne ya gabatar da ƙudurin amincewar, wanda ya samu goyon bayan Ishola Balogun Fulani daga jihar Kwara. Shugaban kwamitin amintattun, Sanata Adolphus Wabara, wanda ya jagoranci zaman majalisar, ya sanya ayar tambaya kan wanda ya ƙi amincewa da ƙudirin, amma mafi rinjayen mambobin sun amince da a kada ƙuri'ar amincewa da Ayu. Ndudi ya ce sun ɗauki wannan mataki ne saboda irin yadda suka jagoranci jam'iyyar wajen lashe zaɓen gwamnan jihar Osun da kuma jagorantar jam'iyyar ta hanyar da ta dace. To a labaran ƙetare kuwa, Yarima Charles ya maye gurbin Sarauniya Elizabeth ta biyu wadda ta rasu tana da shekaru 96, inda yanzu haka ya zama Sarki Charles na uku. An haifi Sarki Charles na uku ne a ranar 14 ga watan Nuwamban shekarar 1948 a fadar Buckingham, inda aka raɗa masa suna Yarima Charles Philip Arthur George. Ya kuma zama na biyu da ke jiran gadon sarautar Ingila. A ranar 15 ga watan Disamba shekarar 1948 ne kuma limamin Krista ko kuma Archbishop na Canterbury ya masa batisma, yayin da kakansa kuma Sarki George na shida ya rasu a ranar 6 ga watan Fabrairu na shekarar 1952, abin da ya baiwa mahaifiyarsa damar hawa karagar mulki, kana shi kuma ya zama yarima mai jiran gado. An yi bikin naɗa mahaifiyarsa Elizabeth a ranar 2 ga watan Yuni shekarar 1953, yayin da ya fara karatu a makarantar Gordonstoun a arewa maso gabashin Scotland, inda mahaifinsa Yarima Philip ya yi karatu. Sarki Charles na uku ya yi aikin sojin ruwa a shekarar 1971 kuma ya yi aiki da jiragen saman yaƙin ƙasar, inda a shekarar 1976 ya zama kwamandan sojin ruwan Birtaniya. Ya auri Diana, wadda ta haifa masa 'ya'ya biyu, wato Yarima William da Yarima Harry, kafin su rabu ta kuma rasu a haɗarin mota. Kana ya auri tsohuwar budurwarsa Camilla. Yarima Charles ya zama Sarki Charles na uku sakamakon rasuwar mahaifiyarsa Elizabeth ta biyu a ranar Alhamis yana da shekaru 73. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya ce akwai buƙatar ya sake fasalin tawagarsa bayan da Napoli ta lallasa ta da ƙwallaye 4-1 a wasan farko na matakin rukuni a gasar cin kofin zakarun Turai. Klopp ya ce akwai matsala sosai a tawagarsa, sai dai ya ce bai san yadda aka yi aka yi wa Liverpool irin wannan mummunan duka haka ba. Napoli ta bai wa Liverpool gwalagwalai a zubin farko na wasan a ranar Alhamis, inda suka ratata musu ƙwallaye uku a raga. Klopp ɗan Jamus, wanda ya lashe Liverpool kofin zakarun Turai a shekarar 2019 ya kuma kai su wasan ƙarshe a kakar da ta gabata, ya ce akwai gyare-gyare da dama da za a yi a tawagarsa.
A wannan kaka dai Liverpool ta yi rashin nasara a hannun Manchester United a gasar Premier Ingila, suka kuma buga canja ras da Fulham da Crystal Palace da Everton. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.